الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 27 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 4 ga watan Afril shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani a Dimashki, Abul Abbas, alaihi rahmatullah. Mun ɗauko wannan tarihi a cikin littafin Rijalul Fikar wadda a wata fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata, malam ya gaya mana irin yadda Ibn Taimiyya ya samu karɓuwa da kuma irin yadda wannan karɓuwan bata shagaltar da shi wajen faɗin gaskiya ba. Yana tsayawa ya gaya ma shugabanni gaskiya ƙarara, yadda ya kamata su mara ma gaskiya baya domin Allah madaukin sarki ya tabbatar da gwamnatinsu, mulkinsu ya inganta. Domin a lokacin da ya zama hukuma tana faɗa da gaskiya, to Allah madaukin sarki ba zai batta ta kai labari ba, Allah zai karya ta, ko kuma abin da take sa ran ta yi, Allah madaukin sarki ya hana ta damar. Amma idan ya zama malamai suna jan hannun jagorori, suna ɗora su akan abin da yake shine yardan Allah, to Allah madaukin sarki zai sa albarka a cikin gudanarwar waɗannan jagorori, kuma al'umma za su samu ingantacciyar rayuwa. To bayan da muka ji cewa Shekul Islam al'amari ya ƙara ingantuwa gare shi a garin Masar, kuma ya ci gaba da da'awa ba dare ba rana. Malam ya ce al'audatu ila Dimashq. Ibn Taimiyya, kamar yadda muka sani, ɗan Dimashku ne. To kuma zaman gidan yari ya sa ya komo Misra. To wani dalili gashi zai sa mu bi Ibn Taimiyya a baya har ya koma garin Dimashq Sham domin gudanar da wasu ayyuka. Ƙarƙashin waɗannan ayyukan kuma wasu ayyukan su ƙara tasowa. Domin dama shi mai da'awa har kullum ba a cewa an ji shi tsit. Ana nan in dai da'awar Allah yake yi, to za a riƙa samun 'yan matsaloli nan da can. Sai dai shi da'iya na ƙwarai baya ƙirƙiran matsala da kanshi, sai dai ita matsala ta yi kanta. An gane? Kamar yadda Ibn Taimiyya muka ji ana ta mai ƙage, ana ta mai sharri, ana ta ɗaure shi, za a iya samun masu da'awa ana musu wannan. Kuma wannan yana zama, kamar yadda muka bayani a baya, jarabawa ne ga mutum uku: ga shi wanda wannan tsautsaye ke fadawa a kan shi, domin Allah maɗaukin sarki ya jaraba shi a gashin zai iya daurewa ya cije ya tsaya wajen gwagwarmayan ɗaga addinin Allah ko ba zai iya ba. Na biyu, ya zama jarrabawa ga su hukumomin da ke ɗaura masu wa'azi, su ga cewa Allah ne maɗaukin sarki ya ba su wani ɗan takurarren dama, suka yi mummunan aiki da wannan dama wajen kwantar da addinin Allah. Wannan ya zama jarrabawa gare su a lokacin da suka fada hannun Allah, to su kuma za su sha mamaki.
Na uku, jarabawa ga sauran mutanen gari wanda za a yi ta zuwa masu da tsegumi iri-iri, ƙila kaza ne ko kaza ne, mai yiwa kaza ne, a yi ta gulma, a yi ta tsegumi, a yi ta faɗin abubuwa iri-iri. Ba kan Ibn Taimiyya ko Ahmadu ɗan Hambali da sauran malaman musulunci ne aka fara ɗaurewa a bisa zalunci ba. Kuma ɗaura malamai a bisa zalunci bai tsaya a kan Bello Yabo ko Malam Albani ko daga cikin malaman musulunci waɗanda suke nan a raye a yanzu a hannun hukumomi a ɗaura ba. Ɗaurin ba zai tsaya a kansu kaɗai ba. Mai yiwa kai yanzu da kake jin wannan maganan kana koyon ilimi a matsayinka na ɗalibi, ƙila sanda za ka fara da'awan kai ma za a ɗaure ka kai ma. Kuma waɗanda suke son su ɗaure mai da'awa kamar na Ibn Taimiyya ne, abin setup ne kawai. Za a iya zama a ɗaki kawai a tsara magana kawai sai a zartar. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa ni dan an ce wai an kama malam wani an ɗaure shi ko, ni ban tambayan ma me dalili. An gano wannan da kyau ko? In dai malamin sunna ne, ni na san dalili, ba wani sai ya gaya man ba. An gane wannan da kyau ko? Shi ne mun karanta sunnan annabawa ne, an ɗaura Annabi Yusuf ma. Allah ya taimake mu. Al'audatu ila Dimashq. Mala ya ce wa fi Shawwal, a watan sallah, watan Shawwal shekara ta 712, kanat al-akhbar tatawarada an azmi tatari a nan hujumi. Labari ya ta zuwa ko ta ko'ina, a shirin an ce ka ce ni, a labarun duniya ne, labarun ƙasashen waje ne, a jaridu da mujallu ne, duk inda ka je ka tsuguna dai labarin kenan ko ta ko'ina ana ba da labarin cewa Tatar suna shirin za su yi afke su ƙara faɗo ma ƙasan Dimashku. Wa akhiran, ƙarshen dai al'amari, qadar sultanu bi khurujihi an Misr. Sarki ya yanke shawara cewa ya kamata ya bar ƙasan Misra ya je ya sansani a Dimashq, duk ma abin da zai faru ya faru, wa muqawamatihim bi nafsihi, shi ya tinkari Tatar da kanshi ya faɗa da su kai tsaye ba tare da ja da baya ba. Shine abin da sabon shugaban ƙasa ya yi lokacin da ya hau, ya ce majalisar tsaro ko hukumomin soja gaba ɗaya su tare a Maiduguri. An gano wannan? Duk abin da za a yi a riƙa yi daga can. In ma abin zai samu talakawa to ya fara samunsu. Da haka matsa da roƙon Allah, bayi suke ta tuba ana koma zuwa ga Allah, su kuma suka dage da gaske suke yi. Ba abin ya yi sauƙi ba. An gane? Mu ba cewa muke ko yanzu fa kasuwan ta ci ta cinye, mun gode Allah, ta yi daidai, kuma mun gode ma Allah, kuma mun yaba. An yi canjin gwamnati, gwamnati ta yi alheri, shi na magana ya kare. Duk wani abin da zai biyo baya mai haƙuri, kashe mu za a yi, ɗore mu za a yi, me za a yi, wannan oho. Amma dai abin da ke firgita mutane ya yi sauƙi ko bai yi ba? Ba mu ce an daina duka ba, amma dai ya yi sauƙi. Su ma kamar yadda fitinan wancan zamani na Ibn Taimiyya ya riga kaiwa da komowa, kunji shekara 7 kamar an manta da Tatar, kuma sai gashi sun ƙara yunƙurowa, an ga suna aniyan za su ƙara kawo hari Dimashq. Mala ya ce wa fi samin min Shawwal, a 8 ga watan Shawwal, tawajjaha ila Dimashq. Sarkin Misra ya kwaso zugan yaƙi ya tunkaro Dimashku. Wadda khala fiha fi salis wal 20 min Shawwal, a yini na 23 ga watan Shawwal sarki ya shigo garin Dimashq. Wa kana Ibn Taymiyya yashabu sultan fi hazihi rihila. A wannan tafiya Ibn Taymiyya da shi ake tafi. An gano wannan da kyau ko? Ina mamaki, wai waye ce wai malami ba zai mu'amala da masu mulki ba? Wai akwai inda aka faɗa haka? A dai cikin karatu akwai?
Akwai wani ya kawo maka. Ba wanda ya hana ka je ka zama malamin fada, sai dai kakka zama malam fada, abin da aka hana kenan. Ka san 'yan Boko Haram da ke cikin mutane yanzu, murga faɗi da Hausa, su cewa suke haramun ne a ganka tare da mai mulki, a haramun ne. Idan kuma ya zama su ne aka gansu, to shi kuma halal ne. An gano wannan da kyau ko? Amma kai a ganka shi ne ba kyau. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Abin da aka hana, kada malami ya je fada a matsayin shi na malamin fada ya zama malam fada, shi aka hana. Ba hana yin ƙungiya ba, me aka hana? Ƙungiyanci. Ba hana ka zama ƙabila kaza ba, me aka hana? Ƙabilanci. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wanda ya hana wannan. Ba wanda ya hana ka zama abokin gwamna ko kai ma gwamna ziyara. In laifi ne Abubakar Gumi ya zauna da Sardauna? A gano wannan? In laifi ne Annabi Musa ya je fadan Fir'auna wa'azi? Ba lallai wa'azi ba, har zaman shawara da su za ka zauna, ba wanda ya hana. Abin da aka hana shine in dai baka da ƙarfin imani, ba za ka iya daure matalaucinka ko tsoron kujeran mulki ka kasa faɗin gaskiya ba, wannan za ka yi. Amma in za ka iya narkewa cikinsu, shine bai halatta ba. Ba ka ɗaukan falle ɗaya saboda kai kana da raunin imani ka ce kowa ma irin naka zai yi. Saboda kai ne mai imanin da ya halatta ka iya kusantansu. Yasa in so samu ne malaman sunna su bi dukkanin fada-fada na sarakunanmu na gargajiya, ya zama malaman sunna ne masu yi da gaske suka riƙe waɗannan fadojin. Duk wani gwamna a government house ya zama bai da mashawarta gaba ɗaya sai malaman sunna. An gane? Sannan duk wani shugaban ƙaramar hukuma ya zama mafi mahimmancin mashawartan shi ya zama malaman sunna ne. Haka shugaban ƙasa, haka ministoci, haka dukkanin wasu daraktoci da farm sex ɗinmu duka ya zama malamai ne suke jagorancin su kuma suke saita su. Amma malami ya narke ya zama ɗan anshin shatan hukuma, ƙarya da gaskiya, wannan shine shari'a ta hana. Shine malamai suke cewa idan aka ce ainal alim, wai ina malam yake, aka ce inda sultan, ai ya tafi fada wajen sarki, ko yana government house wajen gwamna, ko ya tafi bila wajen baba, ya ce fa'alam annahu ahmaku, ka sani wannan wawa ne. In fa in an san zai je ya narke, amma in zai je ya faɗi gaskiya, ya goya ma gaskiya baya, a ci gaba da tafiya a bisa tsari, wannan abu ne mai kyau ai. Ba wanda ya hana wannan a karatu. In kuma laifi ne, idan na san tsoron Allahnka da iliminka bai kai ga Ibn Taimiyya ba. An gane wannan da kyau ko? Ba wanda ya hana wannan. Sai dai mu abin da yake damun mutanenmu shine, yau da a ce mai girma gwamnan jihar Kaduna zai kawo man ziyara nan, abin da talakawa da almajirai za su fara tunani a ransu shine gwamna ya kawo wasu kaya ne. An gane wannan? Za ga malafi tana na gaja gaja gaja, ta baki na baki, ta ciki na ciki, baki na gaisuwa, ciki na ci kai malamin nan da yana nan da wasu kaya ya danne su. Haka alantana kuma ce an gama mun leƙa can bila mun je ganin mai gidan duka, na ce ai wallahi karanci miliyan 100. Wallahi wala wasu za su je wuta da aiki, wasu za su je wuta da zargi. An gane wannan da kyau ko? Baban ne zai baka kuɗin mutane? Hawa wala Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Mutane suna wahala ne, suna cikin kunci ne, ko ba san me ya kamata su yi ba. An gane wannan da kyau ko? Barin gaya ma ustazai wata magana guda ɗaya, kila hankalinsu ya komo jikinsu. Wanda ya daɗe a cikin aiki ko in ka shiga yau, ka jira ya nuna maka yadda hanyar take. In ba haka ba za ka yi ta wahala ne. An gane wannan? Kun ga canjin nan da aka yi, idan da ba Buhari ba ne, A ce a ɗauko wani karabiti iri na, a ce yadda gwamnatin Jonathan ta tafi, sai ni a ɗaura ni zama shugaban ƙasa. Na rantse da Allah sai na shekara 16 ban ma gane inda za a ba. An fahimci wannan? Shi fa wannan tsohon gwamna ne na shekara 6. A san da ya gwamna ya riƙe jihohi guda nawa? Kusan shida a curo waje ɗaya. Ya yi ministan mai, ya riƙe shugaban ƙasa, ya riƙe PTF, sannan ya komo shugabancin ƙasa. Banda nan ɓangarorin da ya riƙe a cikin soja Allah yawa da su. Ya san yadda ake shugabanci, ya san yadda ake komi, ƙwararre ne. Amma ka raga ganin wasu abubuwa irin waɗannan. Kun gano wannan? To inda ba wani ba ne, ya ake tunani? In ba shi ba ne, wani ne. To ku aje wannan. Ina son mu dawo ma'aikatan malanta ne. Yanzu kaddara ina da abokai, ina da abokan hudda, muna mu'amala da manyan mutane gida da waje. Yau sai na mutu. Idan fa aka ɗauko wani ya hau wannan kujerun yanzu ko, zai fara ne from the scratch. Daga farko zai fara. Waɗancan abokan nawa ba za su zama abokan shi ba. Waɗancan abokan huɗan nawa ba za su yi hudda da shi ba. Za su koma ne su ci gaba da hudda da wanda dama suke hudda da ni a sanda nike raye, abokaina ko wanda muke abota tare da mu da su a gaba ɗaya. Amma wanda ya zo ya zauna a wajen daga baya, ba ruwansu da shi, sai in suna da wata buƙata ta wannan lokacin. An gane wannan? Yanzu misali, idan aka yi sabuwar gwamnati, tsohuwar gwamnati ana wani hudda da ita ne? Ana yi? To abin da mafi yawancin ustazai ba sa ganewa kenan. Ɗauka suke yi cin da kana karatu, kana wa'azi, ko kana huduban juma'a, ko kana wa'azin ƙasa, wai dole wai manyan ƙasa su san ka, wai su hudda da kai. Kai ba kai sa'a ba ma, a matsayin ɗan ta'adda suke ganin ka. An fahimci wannan da kyau ko? Kai ga san me mutanen suke ciki ba. Ko me kake faɗi a kansu, kana yabo, kana addu'a, tun da suka taso ai ba jiya aka haife su ba, tuntuni suna nan, kuma suna mu'amala da kowa. Kuma kar ka manta, ba yau suka musulunta ba, suna da malamansu ai tuntuni, ko ba su da su? Yau ne kawai sai su saka a cikin malamansu? An gano wannan da kyau ko? Yau sai su saka? Shi yasa ustazai suke ta wahala, suna cewa ai ya kamata ce hukuma ta san da su. Wallah ba ta san da ku ba. Ina gaya muku, gara ku haƙura, ku yi ta karantarwa, ku ci kuɗin halal, ku ci na haram, duk ku haɗa ku tafi a haka. In Allah ya so ya fi muku, ya fi muku. In ya so ya ƙona ku, ya ƙona ku. Amma abin da kuke tsammani ba zai yiwu muku ba. Abin da yake haifar muku shine rashin gogewa da rashin wayewa a cikin harkar. Ana fahimtar wannan da kyau? Yanzu duk karatun Ibn Taimiyya, waɗancan sarakunan da suka riga ɗaure shi ba san karatun shi ba ne? Me yasa? Suna da malamansa da suka yarda da su, wanda su ba su yarda da shi ba. Yanzu waɗanda suka riga ɗaura Ahmad ɗan Hambali ba san malami ba ne? Sun sani. Amma suna da malamansu wanda sun fi yarda da waɗancan malaman sama da shi. Yanzu waɗanda suka ɗaure Bello Yabo ba san Bello Yabo malami ba ne? Wanda suka ɗaura Albani ba san Albani malami ba ne? Su suna da malaman da suka yarda da su ne sama da wa? Sama da Albani da Bello Yabo. Ina fatan kun gano wannan da kyau. To in kana tsaya haka ko, sai ke ta tafiya a hankali, nan da shekara 10, shekara 20, har ga kamun lodayinka, mai yiwa su san ka, mai yiwa su hudda da kai, mai yiwa kuma kafin ma su san ka, security sun gama kai mugun labari a kanka. An gane wannan da kyau ko? Shi sa ku natsu ku ustazai. Yanzu kana zaune za ka iya ganin babban mutum ya zo ya kawo man ziyara. An jima an ga fara shiririta, karkace za su kawo maka ziyara, ba za su zo ba. Sai ka auna, ni shekara nawa ne ina wannan harkar? An gano wannan da kyau ko? Kuma shin muna hudda da su ne sanda suka samu mukami, ko kuwa tun kafin mukamin muke tare? An fahimci wannan? Ina buga muku misali da ni ne domin ku iya fahimtar inda abubuwan suka sa gaba. Yanzu wani kawai dare ɗaya Dan ya iya wa'azi yana ihu yara suna mai kabbara, sai ya tafi sai ya ce yana sanya mu'amala da hukumomin ƙasan nan irin yanda su Balalo ko su Kabiru Gombe ko su Sani Yahaya Jingir ko su Malu Yusuf Sambo suke yi. Za ka iya ne? Ina ma ruwansu da kai? Kun gano wannan da kyau ku? Idan irin ka 50,000 suka je suna son su gansu, wallahi sai sun ga dama. Nan za a aje ku a reception, in kun gaji ku ƙara gaba. Wallahi mala, ni akwai wanda ya taba gaya ma haka. Sun je wajen ganin wani gwamna cikin wanda suka tafi. Dole su usadai ne masu zafi, masu jini a jika, masu ba da ma'ana. Aka shigo da su wani ofis ko wani falo, suka zauna, aka kawo masu ruwan sanyi, aka ce su jira mai gida yana zuwa. Ya gama shiryawan shi kawai da ya sauko aka ce ga malaman nan suna jira. Sai Allah ya saurayi yake zai tafi Lagos. Kawai ya fito ta ƙofa ta baya, kawai ya haye motan shi ya tafi. Sai bayan awa 4 da tafiyan shi aka zo aka leko aka ce da Allah wasu ma sun yi bacci. Aka leko aka ce da Allah ku yi haƙuri, wallahi an manta mai girma gwamna ai baya da ku yi haƙuri, ku ba da sunayen ku. Suka ba da sunaye da lamban waya, aka ce in ya da za a neme su. Yana gidan. To me za su yi mashi? Yana ganin siyasan menene? Masu karɓa ne kawai. Me? Ba su babun nan ba ne. Kuma ƙarshen da sai da ya aiko aka duba su a gani shin masu shan jini ne ko yaya, aka ce ai masu shan ne. Allah ya ƙetare ba su waje. Akwai irin wannan, na sha faɗa. Akwai malamin da ya je yi ma gwamna ya kowa nasiha, ai mun sha faɗi a nan. Aka ɗauko naira miliyan 4 aka ba shi, cewa shi wannan ya kawo shi. An gane? Har ya kowa ya koma ga Allah yana girmama malamin nan. Da malamin ya fito, abokan rakiyin suka ce, malam, za ka yi mana haka? Ya ce, me ne muku? Kogo malam an ba da hasafe ce, me yasa ba ku je da kanku ba sai da na zo? Ai ba ku aka ba, ba ni aka ba. Kuma kaga malamin waye ne? Inda ni ne na gane ni aka ba, na fito da kuɗin ko ba zan ba su ba. Mun gane wannan da kyau? Ai ba ni ba ku aka ba, ba ni aka ba. Inda gaske ne da na zo yau da ku aka ba da na hana ku, gobe ku koma ku an so. Zai yiwu? Ba zai yiwu sai koma ba. Ya gaya masa yake cewa kun ga da mun ansa kuɗin nan har abada mun zubar da mutuncinmu da kuma duk wani malami da zai sa riga irin namu yana ganin shi ya ga mayunwaci wanda ya zo neman kuɗi. Ya ce mun gara mutuncinmu ne da addininmu da kuma duk wanda zai sa rigan malanta irin tamu. Ku gano wannan da kyau ko? Kuma da ya je ya zauna, kalma ɗaya kawai ya gaya mashi, na zo in maka wa'azi ne ka ji tsoron Allah ka musulunta. Ba wata magana ce iyakanta kenan. Tsakanin da Allah za ka iya? In ka je ka zauna ka fara, wallahi masallacinmu ne ba mu karasa ba, makarantarmu ne ba su karasa ba, kujeran umara da na aikin haji da Allah a riƙa ba da dai malamai su riƙa zuwa suna yi mata alhazai wa'azi, waye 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 waye, ina jin ga mayin wace. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Kuma idan ya zama malami bai shahara ba ko dan kaje ka nemi ganin sun baka dama ko suna nan suna maka kallon banza ne, ko me za ka faɗa na wa'azi da nasiha ba su ɗauka ba. Suna nan jami'an tsaro sun gaya masa a gari kaza akwai malam wane kaza, malam wane kaza, malam wane kaza. Idan ka fito daga wannan garin su ga baka cikin wannan list ɗin ko, to kana daga cikin 'yan ta'addan malaman wannan yankin. Ya kamata ka san wannan, ku daina bata ma kanku lokaci. An gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. To shine sai mala yake cewa wa kana ya'udu. Na tsane maka wannan magana ne saboda ga Ibnu Taymiyya a fada, kuma za a yi tafiya ma yana cikin convoy nawa na sarki. Amma yanzu kaddara da wani dalili zai sa sai a ganna a convoy na shugaban karamar hukumar Zaria, me za a ce? Mala ya je jan kaya. Mun gano wannan? Ko da za a ce ya zo gidana, ko ni a ganna a sakatariya, ko na je gidan shi, Sai kaga malaman nan ku? Dole na abubuwan ku bari. Baka san abin da ya kai malami wajen ba. Ƙarshenta abin da ya je ya kashe a minti 30, in aka ɗibo irin ku 30,000, sai kun yi wata 30 ba ku iya kashe shi ba. Wanda shi a cikin minti 30 ya kashe. An gane, Bin Baz ya taɓa faɗin wannan magana lokacin da wasu 'yan zafin kai suka taso a Saudiya, wai dan me su Bin Baz suke tare da gwamnatin Saudiya? Bin Baz ya gaya masa, ya ce zaman ma'anan wajen alherin naku ne, mu namu ya zo ƙarshe ai. Ya ce inda ba mu kai kun isa maku abin da kuke yi ne. In an yunkura za a murƙushe irin ku, muke hanawa. An gano wannan da kyau ku? Muke hanawa. Yanzu misali an kama Malam Albani, duniya ta yi motsi. Kana tsammani yanzu an zo an kama wani tukari, gidan shi ma zai motsa ne, balantana unguwansu? An fahimci wannan da kyau ku? Wani ma ana cewa an kama wani zai ci Allah ya ƙara shi. Allah ya kyauta. Abubuwa da sai an gaya maka, in duniya ta canza kai ma sai ke marmaza, sai ke me? Allah zai ka canza. Mala ya ce wa kana ya odu fiha ila watnihi alhabib ba'da 7 sinina kawamil. Ibn Taimiyya ya koma zuwa ga ƙasan shi wanda yake matukan so bayan shekaru 7 cif da barin garin. Kun sa a watan Shawwal ya isa ko? A watan Shawwal ya dawo. An gane wannan da kyau ko? Shekara 7 ya baya garin. Fastaqbalahu nasu bi hamasin za'id. Mutane suka tarbi Ibn Taimiyya cikin karsashi da annashuwa, aka yi babban taro. Wa abdau sururahum bi qudumihi. Suka bayyana farin cikin su matuƙa da isowan Ibn Taimiyya. Wa qad kharaja adadun kasirun minan nisa'i. Hai, inda kaga taron matan da suka fita wajen tarbo Ibn Taimiyya, fadlan anar rijali. Ha, kakkai maganan maza, matan kadai. Miliyoyin mutane suka fito tarban Ibn Taimiyya, sun fito li ru'yatihi dan su gan shi. An gane? Ai idan gwamnati tana son ta daga malami ko bata sani ba, kakka sai ta suke ta kama shi. Tana kama malami ko, Allah ta riga ta gama yaɗa shi ko ina a san shi. Kuma duk gaskiyan gwamnati ba za a yarda da ita ba. Ina gaya muku. Saboda ai ita gwamnati tun da aka yi duniya ba ta shiri da talakawa, ko me ko take ma talaka. Ballantana ce kuma dama gwamnati tana yi ma talakawa abin da ba sa so. Ina gaya muku, musamman irin gwamnatoci nama na siyasa da suke da abokan hamayya na ciki da na waje, sai sun yi taka tsantsan dangane da malamai da kuma addini. An gano wannan da kyau ko? Malamai ba abun wasa ba ne. Ana fahimtar wannan da kyau? Shi yasa nake gaya ma ustazai waɗanda suka damu kuma suka ɗaga hankalinsu dangane da wai za a yi dokan wa'azi. Dama ba wa'azi za su hana ba, za su hana karantar da musulunci ne? Kun fahimci wannan da kyau ko? Za su hana ne? Idan aka ce kar ka yi wa'azi, ba da lasifika ne aka ce kar ka yi ba, sai ka tara ɗalibanka a gidanka ka karantar da su. Ba shi kenan ba? Shi sai ku zauna lafiya. Ni ba ban ga wani abin da hankali a cikin wannan ba. Wallahi ni har yau ban gan shi ba. In da ma karantar wanda yake gabanka sai ka karantar. Su waɗannan abin da ba so shine ba son sun guji wa'azi, kun sa masu lasifika kuna bin su da shi. Kun gano wannan da kyau? To zai ku cire. In malami ya kai malami ba sai ya sa lasifika da mutane za su zo ba. A gano wannan da kyau ko? Wallahi ba sai da lasifika ba. Shi lasifika kawai muna sawa saboda waɗanda suke nesa ne, musamman mata da waɗanda ba za su iya zuwa ba. Ma ba haka ba, bai da wani amfani. An gano wannan da kyau ko? Da ma doka suka ce za su yi, ni zan fara sa masa hannu. A bar kowa ya wa'azi, amma a soke lasifika wajen wa'azi, sai dai kawai a sallah da ita a gama. Ana gama a kashe shi kenan. Ni zan yadda duk wanda ya isa malami ne ya zauna karantarwa, su ɗaliban su zo.
An gane? Dama malamai suna ta ciwon baki, suna ta abubuwa iri-iri akan wannan, da kun yi shiru kun ƙyale su. An gane wannan? Akwai tambayoyi guda 40 wanda da za su ansa shi ko da sun zauna lafiya. Wallahi malam, tambayoyi ne guda 40 na kalubalanta wanda in aka yi masu, in suka ansa, an zauna lafiya. Ba ƙurewa ne a ce za a fitar da kwamiti waɗanda za a tantance malami ba. Da wani yare za a tantance shi? Da Hausa ko da Turanci? Kiristanci ne Musulunci? Ku gano wannan da kyau ku da me za su yi? Ai malam, sai an ji an zauna zaman kwamitin, in ustazan suka haɗa kai ko sai su tada hankalin su waɗanda suka zaman kwamitin. Akwai 'yan sanda, akwai kaza, in ya zo sai fara larabci, ce ai Qur'an da larabci aka saukar da shi. Ba shi kenan ba. Da larabci, shi kuma Bible da turanci ake yi. Kaga addinin ba iri ɗaya ba ne. Maganganu ne iri-iri, da malamai sun haƙura da sun zauna lafiya. Wallahi idan mutum ya ɗauko rikicin addini ya ce zai sa a gaban shi ko sai ya gama shekara 8 ɗin shi bai gama ba. Saboda ba za ka taɓa raba mutum da addini ba. Wallahi ba za ka raba shi ba. In ka ce kana son malamai su haɗa kai ne ko, ni zan baka assignment ɗaya. A nan jihar Kaduna ka haɗa kan izalan Kaduna da Jos kaɗai. Kun gano wannan? Na rantse da Allah sai ka shekara 20 baka iya ba. Duk kuɗinka. Balantana ce ka haɗa izala da ɗariƙa. Kun gano wannan? Balantana ka ce ka haɗa musulunci da kiristanci. Da dama ba san me ake yi ba ne, suna sani kawai za ka sun fara yau da kaulasan ɗinsu ba. Ina ga ba su sani ba. Har yau mafi yawancin mutane ba san ma abin da fa ake magana a kai ba. Duk wai a ce an yi bayani a rediyo, wallahi mafi yawancin malamanmu ba su ma ji ba. 'Yan Kaduna ne kawai suka ji. Ana ta gayyata mu taruka, an ce ni ba taron da za ni. An fahimci wannan da kyau ko? Idan an baka daman kai wa'azi kai, in ba baka ba ka huta ba, ba sai ka tawon neman kwangilanka ba. An baka kai, in ba baka ba ka ci wanda kai koko ko kuma kai ta zuwa Fatako da Enugu kana saro kaya, in ka tafi lahira Allah ya ce ka samu ilimi ba kai wa'azi ba, ka ce ga wanda ya hana ka. Mun gano wannan da kyau. Su ashe daga ka ce malakun da ke rubuta aiki sun gani, ba ka zauna lafiya ba. Allah shi kiyaye. Ai wani ya ce ai da abin da sa ga ba a da matsala a duniya, ai da mutane suna zuwa Maiduguri ne ana koyo, ana gogar da su addini. Ne ce to yanzu Maiduguri ke son mu je mu course? Eh, Maiduguri kuke son mu je? Me ake a Maiduguri? Ba Boko Haram ba? Shirman banza, shirman wofi. Allah ya kiyaye. Yanzu misali idan ka je ABU kana son zaka koyi medicine zaka iya, pharmacy zaka iya, accountancy zaka iya, komi zaka iya. Amma ka je kana son ka koyi Islamic studies ba za ka iya ba. Ka je koyo Arabic ba za ka iya ba. Mun gano wannan? Saboda wanda ya je ya zama professor a Islamic studies, yana zuwa wanda yake karantawa islamiyya zai kure shi. Mun gano wannan da kyau. Na rantse da Alkur'ani, headmaster islamiyya zai kura professor a Islamic studies. Headmaster islamiyya. A aje wannan, ka daina wani karatu a waje. Mun ce karatun zallan da ake a jami'a. Dama ya karatu a waje shi ma dan islamiyyan ne yayi. Amma a jami'a ba addini yake karantarwa ba, ana karantar da waɗanda za a poverty alleviation, meal ticket ne ake ba su. Kun gano wannan da kyau ko? Ana yaƙi da talauci ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Amma ilimi ai sai sauro. Ka je zaure ka ga malami yana karantar da muktasar da ka, yana karantar da makama na Hariri da ka, ya haddace alkitab na Sibawaihi, duk littafin da ka buɗe zai fashe maka shi da ka. Amma ta gwamnati ba ta yarda da shi malami ba ne. Amma su kuma almajiran da ke garin sun yarda shi ne malaminsu.
Waga za a samu matsala kenan. Dan za a zo a ce wane shine gwamnati ta yarda da shi, yana fara bayani almajiran da za a zauna a gaban za a ce yayi ridda, saboda kalmomin shirka zai faɗa. Kaga akwai matsala. Yana fara za su ya zama kafiri. To ya za a yi? An gano wannan da kyau ku? Kuma ai ƙoƙari ake a ce wai an hana cewa wani ya zama kafiri, a sai dai ka soke Qur'ani, domin akwai yayi walladina kafaru, sana akwai kada kafaru ba da imanihim, akwai kuma man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Ba ta yadda za a daina cewa kafiri, ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Wasu ake a ce kowa ya zama kowa ya zama a tafi da addini iri ɗaya, irin yadda ɗan physics bai sukan ɗan mathematics, ai ba addini suke yi ba. Irin yadda mai sai da manja bai sukan wanda yake sai da kalanzir, ai ba addini suke ba, sana'a suke yi. Wannan kuma addini ne, kuma addinin ɗaya gaskiya ne, ɗaya ƙarya ne. Kuma ba zai yiwu ba, duk da Allah ya aiko annabawa haka ake ta wannan ɗauki ba daɗin, haka za a yi ta yi. Shi zan ce malamai kowa ya shuru, mu dai mu sa ido mu ga abin ya yiwu. Ko kun gano wannan da kyau? Amma sun ƙi. Allah ya taimake mu. Yanzu Ibn Taymiyyah a zamanin shi duk an karanta waɗannan abubuwan, ana ta ɗauki ba daɗi, malamai sa ta hayaniya. Da Ibn Taymiyyah ya ƙyale su ba komo ma gaskiyan ba. Allah ya taimake mu. To shine sai malai yake cewa wa kanar rihilatuhu hazihi, wannan tafiyan da Ibn Taymiyyah yayo ba tafiyan dawowa gida ganin dangi ba ne, ya dawo ne bi niyyatil jihadi, da niyyan jihadi ya dawo. Walakinahu alima ba'ada maqadamihi ila Dimashq. To bayan da ya dawo Dimashq sai gano anna Tatar ado raji'ina, so Tatar sun koma sun fasa yaƙin. Fanawa shehu ziyarata Baitul Maqdis min Dimashq, sai Ibn Taymiyyah yi nufin ya kai ziyara Baitul Maqdis daga Dimashq. Wa ba'da ma makasa hunak muddatan min zaman, bayan ya dan zauna a can Baitul Maqdis tsawon lokaci, ada ila Dimashq, sai dawo Dimashq za'iran ba'adal buldanil ukhra, domin ya je kai ziyara wasu garuruwan wanda ba nan Baitul Maqdis ko kuma Dimashq ba. Malam ya ce wan hamaka fi amalihi, Ibn Taymiyya ya duƙufa da aikin shi. Me aikin shi? Karantarwa. Wa kafa alaihi kawamilul uquf, kuma ya zauna 100% wajen karantarwa, ba abin da yake sai karatu da wa'azi da kuma karantarwa laila nahar. Wannan shine aikin malamai irin wannan da suka sha ilimi suka ƙoshi, shine sai su zauna karantar da al'umma kaɗai, duk abin da ba karantarwa ba kuma wannan ba aikinsu ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To bayan da Malam ya gaya mana dawon Ibn Taimiyya, sai Malam ya ce shagafu Shekul Islam bi ahkamil fiqhiyya. Kun sa a baya gwagwarmayan da Ibn Taimiyya ya yi da mutane, musamman malamai da sarakuna, shine don yana karantar da me? Aƙida ne. Kuma matsalan da muke da mutane don muna karantar da aƙida ne. Na sha faɗa, ka lissafa mafi yawancin karatukan da muke a nan, za ga littafin aƙida ne. Yau Litinin da wannan aƙida ce, don ko ba aƙida ba ne, 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa kowa ya san irin yadda suka wasa takobinsu wajen ƙiyayya da fada da Ibn Taimiyya. Haka ne, in Allah ya kai mu gobe Talata za mu karanta Sharhu Sunna na Barbahari, aƙida ne. In Allah ya kai mu jibi Laraba za mu karanta me? Masailul Jahiliya. Kai da jin sunan ma ba sai an gaya maka ba. Ranar Asabar da Lahadi, Muslim da Sharhu Sunna na Bagawi. Har yanzu muna Kitabut Tauhid ne. An gano wannan da kyau ku? Ga Kitabun Shari'a nawa na Al'ajuri, wanda shi wannan Kitabun Shari'a har waɗanda ke ƙaryen su ahalu sunna ne tsoron karatun littafin suke yi. Karatun littafin ba fa a lasifika ma yake yi ba, amma yana tsorata waɗanda suke sojan gona ne a musulunci.
Ina fatan mun gano wannan da kyau. To Ibn Taimiyya sai ya duƙufa wajen karantar da ahkamul fiqhiyya. Za mu ji me yasa ko me dalili. Mala ya ce walau anna Shaykh Ibn Taymiyya ba'da ruju'ihi ila Dimashq. Mala ya ce to dai shi Ibn Taymiyya lokacin da ya dawo Dimashq fi hadhihi marra, a wannan karo, kana kada ada ila wadhifatihi alqadima, sai ya koma ma aikin shi na da min al ashghal al ilmiyya, ya shagala da karantar da ilimi, waddiniya, da kuma al'amarin addini, wa tarbawiyya, da kuma ƙoƙarin tarbiyyan al'umma. Wa ba da bit tadrisi, Ibn Taimiyya sai ya fara da karantar da al'umma, wal ifta'i, da zaman ba da fatawa, wata alifi, da rubuce-rubuce, kama hiya adatuhu, kamar yadda wannan shine al'adan shi. Ghaira annahu sarafa fi hadhihi al-marra ila dirasati al-ahkam al-fiqhiyya, sai dai a wannan lokaci Ibn Taimiyya sai ya tunkare littattafan fiqihu, wa furu'iha, da kuma abin da yake rassa na fiqihu, bi wajihin khas, kamar su ne a keɓe, bainama kanat laqa'id wal usul, tare da cewa matsalolin aƙida da matsaloli na usul, wal masail kalamiyya, da kuma matsaloli na ilmul kalam, majalahul awwal, shine fagen da Ibn Taimiyya yake karantarwa a farko. Tilka allati kanat mawdi'ul khilaf bainal asha'ira wal Hanabila, kuma wannan shine saɓani mai girma wanda yake tsakanin asha'ira da kuma 'yan Hanabila. Kun gane wannan magana aƙida, maganan usulul aqaid, masailul kalamiyya, wannan shine abin da ya riƙa hada Ibn Taimiyya rikici da malaman garinsu. An gane wannan da kyau ku? To amma da ya dawo wannan karan, sai Ibn Taimiyya madadin ya ci gaba da wancan aikin, sai kuma ya ɗauko ya gwama da karantar da fikihu. Ko me yasa? Idan aka bar wani ya ce ya ji wuta ne, eh ya ji, amma bar ka ji me yasa. Wa yabdu anna Sheikh adaraka, mala yake ce abin da ke bayyana karara, Ibn Taimiyya ya gano annal mawdu al-awwal, mawdu'in karantarwan shi na farko na aqida, kad ashba'ahu, ya ƙosar da mawdu'in. Mun gano wannan da kyau ku? Wafarata ma'alumatin wa dala'il, ya karantar da ilmomi, ya kawo dalilai ƙarara da ya bayyana ma al'umma a fili sosai. Wannan abin da ya karanta na aƙida shine gaskiya, wanda jama'a suka riƙe suka zauna a kai kuma ba gaskiya ba ne. Malamai da waɗanda ba malamai ba, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, duk sun gano wannan gaskiya ne. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Kowa ya fahimta. Shi yasa da ya zo kawai sai tunkaro wani wajen. Wa annal haqqa ittadaha kashamsi, kuma Ibn Taymiyya ya gano cewa gaskiyan ya bayyana kamar rana fi ra'iatil nahari, a ce sanda ta fara fitowa da hantsin nan, bi mawa'izihi, sakamakon wa'azozin da yake, kowa ya fahimta, wa durusihi, da kuma darasin da yake bayarwa, wa ta'alifatihi, da rubuce-rubucen da yake yi. Fala budda min iltifatin ila janibin muhimmin akhar, kuma babu makawa a lokacin Ibn Taimiyya ya ga ba abin da ya kamata sai ya ɗauko wani janibi mai mahimmanci kuma. Haka yake yi. An gano wannan da kyau ko? Wanda ya goge yana fara karantar da ilimi kaɗan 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 har zuwa kuma ya karantar da abubuwa masu mahimmanci. Daga ran da ka fara karantarwa daga farko, kada ko abubuwa manya-manya da manyan malamai suke karantarwa, to baƙin jinin da suka yi za ka yi shi. A gane a halatul bida'iyyan da bai kamata ka yi wannan baƙin jinin ba. Bari za ka yi a sanda za ka karantar, sai karantar da su tahzibul akhlaq, mu'amalat, ahkamul fiqhiyya. Kun gane wannan da kyau ko? Duk sai sun taru sai ka fara karantar da su me? Aqida. An gane wannan da kyau ko? Idan ya zama wasu malamin sun tattake wannan ɓangaren, to kai in kawo sai karantar da aƙida. Amma in ba tattake ba ko, ga abin da ake fara da shi nan. Wani zai ce ai annabi da aƙida ya fara, gaskiya ne.
Annabi sai da ya karɓa a garin, ana ce mai amintacce, kowa ya yadda jagora ne, mutumin kirki ne. Kai irin wannan karɓuwan kai? Jawabin gano wannan da kyau ko? Mutane suna shirme, so dama sai su kwatanta kansa, ya annabi kaza yi ƙwarai, shine abun koyin mu. Amma a cikin mu'amalan zamantakewan yau da kullum sai ya gwada kanka da shi. An fahimci wannan da kyau ko? Wani zai daga kafa hujja, ai Abubakar Gumi ga abin da ya, sai ka auna ka ga irin karbuwa da mutunci da martaba da kima da Abubakar Gumi yake da shi a wajen 'yan arewa hususan. Kai kana da irin wannan? Ba ka da shi. Wani zai ce ai Albani ko Jafar ko wani suna da wani irin mutunci da ilimi da karbuwa da yaddan da al'umma suka yi masu. Kai kana da irin wannan? Ba ka da sai kai ƙoƙari ka gina abin da zai samu maka wannan. Shi ma gini na gaskiya, ba gini na ƙarya da yaudara da faɗin abubuwan da ba su kenan ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi ne sai mala ya ce haisu yumakkinu al-istikhdami khasa'isihi ilmiya, ta yadda wannan yake bayyana irin yadda Ibn Taimiyya ya goge, yake da ƙwarewa ta musamman a fangin ilimi, wa mawahibihi at-tabi'iyya, da kuma irin baiwa ta ɗabi'a da Allah maɗaukin sarki ya mai. Yanzu misali, Abubakar Gumi yana da bayan ilimi yana da baiwa a ɗabi'iyya. Mun gane wannan? Jafar bayan ilimi yana da irin wannan baiwa al ɗabi'iyya. Mala Albani ma haka. Ko irin waɗannan malaman daga ran da ka yi tsammanin ai barin kwaikwayin da suke wa'azi ko kwaikwayi muryansu ko wani abu da ya kama da haka, wai wannan ne zai baka irin wannan khasa'is da kuma baiwa a ɗabi'iyya. Wannan za ka buka wahalar da kanka ne, ka sa kanka cikin damuwa kawai a banza. Wannan wani daraja ne Allah ya masu na musamman. Mala ya ce wa huwal fiqhul Islami min gairi shakkin, shine Allah maɗaukin sarki mai baiwa da sanin ilimin fiqhun musulunci, wannan ko shakka ba mai yi. Laqad kanat usratu Ibn Taymiyyah mutamassika bi mazhabil Hanbali. Mala ya ce dangi ko family ko malaman Ibn Taymiyya ko malaman garinsu, to mafi yawancinsu suna riƙo ne da mazhabi na Hambali. Wani zalika fa inna mu'zamu fatawihi tubtana ala mazhabil Hambali. Mala ya ce haka ya zama mafi yawancin fatoyin Ibn Taimiyya yana gini ne akan mazhabin Hambali. Ka karanta fatawa, Mujmul Fatawa na Shekul Islam Ibn Taimiyya, a tun daga juz'in farko har zuwa na biyar, ko shafin farko zuwa na biyar, da za ga wannan ciki. Mafi yawanci za ga yana gini ne akan mazahib alhambaliya, saboda a wancan lokaci mazhaban Hambaliya ita ce kamar me salafiyanci. Sau duk fatoyin Ahmad dan Hambali akan hadisi suke, aƙida kawai malam sam farera, ba inda yake daga kafa. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa mun taba magana da wani gyauran Shi'a, yake cewa wai Albani da a wanda yake ba wani abu da ya kawo salafiyanci, wai so yake kashe Malikiya ya gina Hambaliya. Na ce dole ka faɗi wannan maganar, saboda ai su Ibn Taimiyya sun ragargaza aƙidan ku ta Shi'a, shi yasa kake tsammanin Hambaliya za a kawo. Don saboda Ibn Taimiyya kuna cewa dan Hambaliya ne, ai ba Hambaliya ya kawo ba, an kawo salafiyanci ne. Shi ma Ahmad dan Hanbalin ai salafiyanci yake yi. Malaman zamanin shi ne da mutanen zamanin shi suka shaharar da manhajin salafiyanci a wancan lokaci da sunan wannan mazhabi din. Kuma shine Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ai ba wani tambaba ko wani shakka kan haka. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce illa annahu lam yataqayyad bil mazhabil Hanbali 100%, ta da cewa Ibn Taymiyya bai kayyade cewa zai bin mazhabin Hanbali 100% ba, ba inda ya faɗi wannan. Iz kana min sabi jiddan, ya daga cin abu mai wahala an yaf'ala zalika ba'da ma awsa'ahu Allahu ittila'an ala zakhair kitabi wa sunna. Ibn Taymiyya ba zai iya cewa Zai rufe ido kawai yana bin mazhabi su ba, bayan da Allah maɗaukin sarki mai baiwa na gogewa da ilimi da bincike kai tsaye cikin Alkur'ani da Sunna, ba zai iya ba. An gane? Duk wanda ya goge cikin Kur'ani da hadisi, ko ya ce yana bin mazhabi, ko kana nan wata sai ka ce mazhabin ba daidai ba ne, ba zai bu ba. An fahimci wannan? Ba wata ƙungiya ne aka kafa kawai 'yan babu mazhabi ba. A'a, akwai abubuwan da mazhabi yake a kai 100%, akwai kuma abubuwan da ba daidai ba ne, yana da buƙatan a gyara, saboda akwai dalilan da suka bayyana na cewa mazhabin nan ba daidai ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba daidai ba ne kuma ba za a bu ba, shine maganan gaskiya. Amma mu babu sukan mazhabi, don bayan da za ka soki mazhabi ai, domin kana nan kana fatawa sai ga fatawan ta yi daidai da Malikiya ko Shafi'iya ko Ahanaf ko Hanabila. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wastihdaran bil mazahib fiqhiyya, da kuma Allah maɗaukin sarki mai baiwa yana iya kwararo bayanin mazahib na fiqhu dukkaninsu da ka, wa usuliha, da kuma usulul mazahib gaba ɗaya Ibn Taymiyya ya haddace su da ka, wa dalailiha, da dalilansu kaf. In ya zauna zai iya kawo maka Malikiya da karkasuwansu da adilla da usul da komi nasu, haka ɓangarorin Shafi'iya, haka Hambaliya, haka Ahanaf. Gashi ya goge a hadisi, ya goge a fiqihu, ya goge a Qur'ani, ya goge a rayuwa, kuma ka ce makale ma mazabi ƙwaya ɗaya, bayan ya san dalilan kowa, ya san usulun kowa, ya san inda kowanne daidai, ya san inda kowanne bai daidai ba. Ya zai makale ma guda ɗaya? Ba zai yiwu ba. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce fa kana yurajjihu ba'd al ahyan al mazhab alladhi yarahu aqwa dalilan. Ibn Taymiyya yana karkata ya ba da fatawa da mazhabin da yake ganin su ne suke da fatawa ko dalili mai ƙarfi min alkitabi wa sunna, wanda suke kan alkitab da sunna, wa aqraba ilayhi ma bin nisbati ila al-mazahib al-ukhra. Kuma Ibn Taymiyya yana lura da cewa idan wannan mazhabin ta fatawa iri kaza, to sai ya kalli cikinsu wacce ce fatawanta ya fi kusa da fatawan Kur'ani da hadisi. Ba fa inda suke ƙarara ba, inda ya fi kusa. Kun gano wannan da kyau ko? Dama inda yake ƙarara Ƙur'ani da hadisi zai bi mana, amma in babu to sai ya duba cikin masail alfiqhiyya da kawo cikin waɗannan mazahib ɗin, wanne ne suke fatawa fatawansu ta fi kusa da alkitabu wa sunna, sai bi. Waya ji da annahu yanalu ta'ayid ko ta'ayid al-jam'il kabir min sahaba, kuma yana dubawa ya ga idan babu Qur'ani ba hadisi, wata mazhabi ne fatawanta ya daidai da fatawan sahabbai masu yawan gaske, wa tabi'in, da kuma fatawan tabi'ai. Kun ji yadda ake yi. Idan ya zama malami ya ɗauko fatawa ya yi, ana tsayawa a duba a ga ya kawo Ƙur'ani da hadisi daga Annabi, fatoyin sahabbai, fatoyin tabi'ai, fatoyin malaman farko, to wannan sai a karkata kan maganan shi ne daidai. An gano wannan da kyau ko? Amma idan wani kawai ya magana surutu na baki, ya ta kwatance kwatance kawai, wannan maganan sai a ɗauke da sai a zubar, dan darajar maganan ba da ke darajar malami ba, ballantana tabi'i ko sahabi, ko darajar maganan Allah ko na annabin shi. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? To shine Ibnu Taymiyya yana wannan tarjih din, ba kawai bi yake sululululu kawai yana bin mazahib ba. Mala ya ce inna Shaykh al-Islam kana shadidan li'tirafi bi uluwi makanatil a'immatil arba'a. Ibn Taymiyya ya kasance yana fitowa ƙarara yana bayyana daraja da martaba da ɗaukakan ƙima na waɗannan limamai guda huɗu: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ɗan Hambali. Wace Ibn Taymiyya na zagin malamai, kuma yana zagin malaman fikihu?
Ko malaman mazhaba, a ina yake yi? Shi sa idan mutum ya zo ya gaya maka labari game da wane ko, kar ka je tambayan kowa, je ka tambaye shi, shine gaskiya. Amma yanzu makaryata sun yawa a duniya. Wai misali idan aka ce Malam Idris ya yi kaza ko ya ce kaza, in na tashi binciken sai yanzu wajen Malam Idris, wannan duk sunan shi Idrisawa ne, kun gano wannan? Sai yanzu wajen shi kuma makiyin shi ne suna faɗa, sai da mai ce da Allah wane an ce ya yi kaza, sai ka ci haba, in dai wane zai aika abin da ya fi wannan. Yanzu wannan ya bani dama in komo in ce na yi bincike ya tabbata. Kai makaryaci ne. Za ka zo ka sami shi wannan ko abokin faɗanka ne, ka je ka tambaye shi, wane wai da gaske kaza ne? Ya rage na shi ko ya gama gaskiya ko ba ya faɗi ba. Shi da ya abin shi za a tambaya, shi ne bincike. Ba ka je kana tambayan wasu da dama abokan ƙaryanka ba ne ko abokan sharrinka. Yanzu misali za a tambaya shin Ibn Taimiyya na zagin malaman fiqihu, sai aka je aka tambaye ɗan ɗariƙa zai ce eh, ko aka tambaye ɗan shi'a zai ce eh, haka ne? Ko aka tambaye ɗan Boko Haram zai ce me? Eh. Amma inda gaske ne sai a ɗauko littafin Ibn Taimiyya, ba wanda zai magana a madadin Ibn Taimiyya sai shi. Dan ga ka tambayi ɗan izala ko ɗan salafiya zai ce ƙarya ake ma Ibn Taimiyya, cin da ya yi rubutu sai a ɗauko littafin shi a duba. Za mu zo za mu ji a karatu mai zuwa Ibn Taimiyya ya rubuta littafi don kare malaman fiqh, sunan littafin Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam, kuma wala yunabbiuka mislu khabir. Ya wani zai zo yana magana kan haka. Mun karanta da ku a nan sanda aka zo aka ce Abdullahi dan Ubay dan Salul yayi magana iri kaza, annabi sai aka kira shi. Haka ne? Da ya zo sai tambaye shi, an ce ka ce kaza, sai ya karyata. Da ya karya sai Qur'ani ya sauka ya tona asirin shi. Ai daga lokacin da tsakaninka da Allah za ka yi bincike don nemo daidai ko in aka yi ma ƙarya sai Allah ya fallasa abu. Amma wai dama misali, bari mu aje karatu. Akwai wani mawaƙi ne a ƙasar Hausa shahararre, sunan shi Dr. Mamman Shata. Yana waƙa. To yana da mai gida, yana bayani shi mai gidan ya ba da kuɗi a je a siyo dawaki. To shi wanda aka ba kuɗin sai je siyo kaɗan ya riƙe sauran kuɗin. Da aka yi magana sai musu ya ce iyakan kuɗin da aka ba shi kenan. Sai aka ce ka kawo shaida, sai je kira ɗan shi da abokin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce to ai duk kai ne, ai da kai da su duk kai ne. Yanzu ku duka abin zargi ne, ana neman me dalili da shaida har yanzu. Kun gano wannan da kyau ku? Ai duk ku ne ai. Ai abin da ya wuce wannan ma za ku faɗa ai. Tunda ku kuna ma wanda yake kwance a kabari ma ƙarya ai. Kun gano wannan? Ka ƙarya mafi illa kenan. Mutum ya mutu yana kabari kana mai ƙarya. In kai man na raye ƙarya akwai yiwuwan kwaɗe ya fe ma, amma wanda yake kabari wallahi sai ya shiga aljanna da ladanka. Ka ne ɓata ma kanka lokaci, ba a yafiya a lahira. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar annabi, za mu saurara nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Muke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.